Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com.
A bayan wani abu. Nan gurin akwai network sosai.
Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji shugaba Trump ya yi wa Iran sabuwar barazana cewar zai yi lugudan wuta nan da sa'o'i 48 idan ba su cimma yarjejeniya ba. Jami'an ma'aikatar harkokin wajen Amurka sun kama 'yar uwar shugaban sojin Iran Qasim Soleimani tare da 'yarta wanda aka kashe shekaru 6 da suka gabata a wani hari da
Bayan yana son ubangi. Ai ina bashi an bashi dan gidan nan. Ya ce Allah duk abin da Iran duk abin
Donald Trump ya ba da umarni. Kamaru za ta sake gabatar da matsayin mataimakin shugaban ƙasa bayan an soke matsayin sama da shekaru 50 da suka gabata. A filinmu na amsoshin takardunku kuwa, masana harkokin tsaro sun bayyana illolin da makamin nukiliya zai iya haifarwa.
Illarsa ba abu ba ne wani tunanin ɗan adam zai iya fahimta. Bom ɗin na nuclear ba wai fashewarsa ba, ba nan illar ba kawai take. Tururin da hasken da zafin suna da illa. Zai ɓata muhalli, in akwai ruwa a wurin zai ɓata shi. To in ya bi ta ruwa, in ya bi ta iska, sai fa inda ya tsaya.
To za ku ji ƙarin bayani gaba a cikin shirin bayan kun sha labaran duniya. Kuna tare da Zulaiha Abubakar. Shugaba Trump ya yi wa Iran sabuwar barazana cewar zai yi lugudan wuta nan da sa'o'i 48 idan ba su cimma yarjejeniya ba. A wata sanarwa da ya wallafa a shafin sada zumunta, ya yi misali da wa'adin kwanaki 10 da ya ba wa Tehran a baya. Ya kuma ce lokacin cimma yarjejeniya ko buɗe mashigar Hormuz ya kusa ƙarewa. Iran ta rufe mashigar da ake amfani da ita wajen fidda kashi 20 na man da duniya ke amfani da shi. Lamarin da ya sa farashin mai da gas ya yi tashin gwauron zabi.
President Trump had claimed that Iran couldn't do a thing about American
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Trump ya yi ikirari cewa ba yadda Iran za ta yi da jiragen Amurka da ke sintiri a yankinta. Kakkaɓo jirgin samfurin F-15 babban abin kunya ne. Kafar yada labaran Iran ta ce Amurka da Isra'ila sun kai wa wasu masana'antu hare-hare. An harba makami mai linzami kusa da cibiyar nukiliya ta Bushehr da ke kudancin Iran, lamarin da ya sanadin mutuwar wani mai gadi. Duk da haka, kamfanin Rosatom na ƙasar Rasha mai kula da cibiyar makaman nukiliyar ya fara kwashe sama da ma'aikatansa kusan 200. An jiyo fashewa ta sama a birnin Kudus. Mutane biyar sun jikkata a birnin Tel Aviv sakamakon hare-hare da Iran ta kai a birnin a wannan rana ta Asabar. Rundunar sojin Iran ta yaba tare da bayyana gamsuwa da sabbin na'urorin tsaron sama da aka bayar da rahoton yadda suka harbo jiragen yaƙin Amurka biyu a ranar Juma'a. Kakakin gwamnatin Iran ya bayyana abin da ya faru a matsayin abin kunya ga Amurka da Isra'ila. Har yanzu ba a gano ɗaya daga cikin ma'aikatan jiragen ba wanda ya ɓatan dabo, amma dakarun Amurka da na Iran sun bazama neman sa.
Kaga ne. Kaga dan bala. Ga mara kyau. Ga mara kyau.
To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na
Ba zai agai.
Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce jami'anta sun kama wata 'yar uwar shugaban sojin Iran Qasim Soleimani tare da 'yarta, wanda aka kashe shekaru 6 da suka gabata a wani hari da Donald Trump ya bayar da umarni. An ƙwace takardunsu na zaman Amurka saboda Hamida Soleimani na ci gaba da bayyana goyon bayanta ga gwamnatin Iran. An sokewa da dama daga cikin 'yan uwan manyan jami'an ƙasar Iran izinin zama a ƙasar ta Amurka. Ƙasar Kamaru za ta sake gabatar da matsayin mataimakin shugaban ƙasa bayan an soke matsayin sama da shekaru 50 da suka gabata. Majalisa ta amince da ƙudurin dokar da za ta bayar da damar wato naɗawa Paul Biya mataimaki. Mr. Biya mai shekaru 93 kuma shugaban ƙasa a duniya mafi tsufa ya jima yana fama da rashin tabbas game da wanda zai gaje shi.
Some members of the opposition boycotted the vote, saying their suggestions to improve the
Wakilin BBC ya ce wasu membobin adawa sun ƙaurace wa ƙuri'ar, sun ce an yi watsi da shawarar da suka bayar domin inganta dokar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Da kana ka zan iya sarewa sai ka tafi.